Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen littafin naku da muke kawo muku mai suna Tukwicin Gata, wanda Ashantilove ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku Voice of Hausa Novels. A shirinmu da ya gabata, mun je inda Zainab ta sauko da waƙa ta nufi hanyar waje. Bata ko damu da ganin daɗin ba a falon ta fice. Tun kafin ta ƙaraso, direban ta ya taho da gudun tsiya ya zo ya buɗe mata ƙofa. Da waƙarta ta iso motar, bata amsa gaisuwar da Bala direba ke mata ba, sai antayan matsiyacin kallo da ta yi mashi ta shige motar. Maidawa ya rufe a hankali, sannan ya zagaya da gudu ya buɗe mazaunin shi. Ganin haka ya sa security wangale musu tangame mai gate ɗin. Suka zo suka gitta shi suka fice yana ɗaga musu hannu. A nan muka tsaya a kashi na ɗaya. Yanzu za mu ɗora kashi na biyu. Haba Maimuna, bai kamata akan ƙaramin abu ki zo kina ɗacin rai ba. Idan kika duba duka nawa Zainab ɗin take, kamata ya ki dinga mata uzuri akan abin da take. Nan gaba ko an ce ta yi ba za ta sake yi ba. Kowa da kalar ƙuruce shi, don Allah ki dinga ɗaga ma yarinyar nan ƙafa, kin ji? Ya ƙarashe cikin sigar rarrashi. Ajiyar zuciya Momi ta sauke bayan ta gama haɗiyar ƙololin takaicin da ya tokare mata wuya ta ce, "Yanzu Alhaji, laifi ne don uwa ta kwaɓi ‘yarta? Kar ka manta fa Zainab mace ce, ko babu komai aure za ta yi wata rana. Yanzu a tunaninka wa zai iya tolerating nonsense ɗinta? Yarinya a ce kwata-kwata ba ta ji, ko da yaushe abin da ta ga dama shi take yi, ba ta san daidai da rashin daidai ba, amma kai a matsayin wanda za ka tsawatar mata baka da aiki sai tunzura ta. Wannan a tunaninka soyayya ce? Wannan ba soyayya ba ce ba Alhaji. Wannan salon sangarci ne da ɓata tarbiyya. Kai kullum gani kake kamar na tsane ta ne, har cewa kake da ba a gida na haihu ba da ka ce ba ‘yata ba ce. Idan ba na son Zainab a matsayinta na ‘ya tallin ƙwal da Allah ya bani, wa zan so? Ina son ta kwatankwacin yadda kake ganin kana son ta, kuma fiye da hakan, amma hakan baya nufin zan bar ta ta lalace kamar ba ta da mafaɗi. Kar ka manta, bakin da karya ke wa ɗanta wasa da shi wata rana da shi take cizon shi idan ya yi ba daidai ba." Zama ya kusa da ita ya rungumo kafaɗarta ya ce, "To shi kenan, zan kiyaye, ki saki fuskar nan, ni wallahi turɓuna fuskar ne ba ni so. In dai baby ce zan mata magana ba za ta ƙara ba." Ɗan taɓa baki Momi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Smile mana," ya faɗa yana leƙen fuskarta. Ɗauke kai ta yi sai kuma ta tashi daga zaunen da take daga gefen gado ta ce, "Yanzu mu je ka yi break ɗin," ta faɗa fuska babu walwala. Tashi shi ma ya ce, "To da girman kujerarki, ai yadda kika ce hakan za a yi gimbiya," ya faɗa yana dariya. Ita dai gaba ta yi don she is not in the mood. Danno kai ƙoshasshiyar motar su Zainab ta yi cikin harabar makarantar. Tun shigowar motar 'yan tsirarin mutanen da ke wajen suka karkatar da hankalinsu gare ta. Don duk yadda ka so resisting ɗin motar ba za ka iya ba saboda ɗaukar idon da take yi. A hankali ta ƙarasa inda ake faka sauran motoci ta samu wuri ita ma ta faka. Da sauri Bala ya buɗe gefen murfin shi ya sauko, sannan ya zagaya ta ɗaya ɓangaren inda take ya sa hannu ya buɗe mata murfin ƙofar. Zaune take ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana daddanna waya tana mamin waƙa a hankali. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta tsayar da abin da take yi. Ta kalli direba da ke tsaye still riƙe da murfin a yatsine sannan ta watsar. Sai da ta mula ta sha iska sannan ta ɗauki guntuwar bag ɗinta ta buɗe ta ciro wani bubble gum ta ɓare ta jefa a baki, sannan ta zaro sunglass ɗinta ta toshe idanu sannan ta fara yunƙurin fitowa. Ganin haka ya sa Bala ƙara ja da baya sosai cikin girmamawa. Zuro ƙafa ɗaya ta sai da ta ja lokaci sannan ta da biyo ta ta fito cikin salon ƙasaita. Kamar yadda suka yi tsammani ita ɗin ce, don tun shigowar motar suka ayyana ita ce. Mafi yawa a cikinsu tsaki suka ja suna kau da kai.
Especially 'yan matan da ke wajen, don duk sanda ta ɓullo sai sun raina kansu da wankansu. Duk yadda suka ɗau wanka na kece raini da jan hankalin mutane, da ta zo za ta siran musu ɗan guntun hayaƙin kansu. Abin na matuƙar ɓata musu rai, more especially idan sun ga yadda hankalin maza ke karkata kacokan zuwa kanta. 'Yan mata sun sha ɓatawa da samarinsu a kanta, don da ta ɓullo kowane saurayi shagala yake da kallonta, ya mamance da yana tare da wata. Gyara zaman yalolan gyalen kanta ta yi, ta miƙa ma direban jakarta ba tare da ta kalle shi ba, sannan ta fara tafiya cikin salonta na catwalk, tana taunar cingom ɗin bakinta. Nan fa idanu suka yi mata ca kamar za su cinye ta. Kowanne ya saki baki da hanci da idanu yana kallonta. Yayin da yawancin mazan wurin ke haɗiyar yawo ganin yadda albarkatun jikinta motsawa cikin tafiyarta. Ita ko a jikinta, don ta saba and it gives her joy. Babu abin da ta fi so kamar ta ɗauki hankalin mutane. Da ta zo waje a san ta zo, hakan ya sa kullum da kalar shigar da za ta yi don nuna musu efa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Duk abubuwan da ke faruwa a kanta a school ɗin ta sani. Ta san yadda 'yan mata ke faɗa da samarinsu a kanta. Ta san yadda ta tsone musu ido. Ta san yadda take gwara kan student da lecturers da salonta. Hakan ke ƙara fasa kanta ta ji tafi kowa kuma tana iya taka kowa. Watanta 4 da joining ɗin school ɗin, amma ta yi sunan da ko yau ka zo sai ka san da zamanta. Don ko shaiɗanin shigarta bai sa ka santa ba, za ka santa don rashin mutuncinta. Don ta ƙware rashin mutunci da wulaƙanci, shi yasa kusan kowa ke shayinta, don idan ta taka ka, ta taka banza, don ubanta tsaye yake a kanta sosai. Daga nesa wasu 'yan mata huɗu da su ma kowace da shigar ɗiban albarka suka nufo ta, suna ɗan sakar mata murmushi a yangance. Ɗan yatsuna fuska ta tana ɗaga girarta da ta sha shefin jagira ta sauƙi. Sai da suka ƙaraso sannan suka fara bata light hug ɗaya bayan ɗaya, kowace da abin da take faɗi. Hi, hey, hi, hello, Zof. Sai da suka gama sannan ta ɗan motsa baki a yangance ta ce, "How are you?" Duk amsa mata suka yi "Fine", suna tambayar ta ya ta kwana. Juyawa ta ta miƙo ma Bala da ke bayan ta riƙe da jakarta hannu. Da sauri ya bata yana mata kirari, sannan ya gaida 'yan matan wanda ƙawaye ne ga gogar taku suka amsa da ƙyar. Da hannu ta yi mashi nuni da zai iya tafiya, hakan ya sa ya yi musu bankwana sannan ya juya ya tafi. Rataye jakarta ta yi a kafaɗa sannan ta ɗago ta kalli friends ɗinta. Da su ma sai motsa baki suke kamar ita, da alamu dai su ma dai chewing ɗin suke ci. "Mu je ko?" Ta faɗa tana fara tafiya, su ma sai suka motsa suka jero su biyar suna tafi suna ‘yar firarsu da classic girls. Duk binsu da namujiya aka yi, masu Allah wadai na yi, masu kushewa na yi, masu yabawa na yi. "Kai baba, kalli can," in ji wani yana ƙara kafe su da disasshen idanun shi. Wanda ake kira da Baba ɗin da ke zaune kan boot ɗin wata baƙar mota, wanda kallo ɗaya za ka mishi ka san tataccen ɗan iska ne shi ma, ya ce, "Manta kawai, ai na riga ka ganin su." Ya faɗa yana jan sigarin hannun shi, idanun shi still a kansu. "Kai baba, alƙur'an babies ɗin nan akwai kayan ruwa. Kullum sai sun sa ɗau sauti ya ɗau sauti," in ji wani mai ƙaton baki. Labban duk sun dafe don zuƙe-zuƙe. Na ukun ya ce, "Ba dole ba, kajin ne da gani za su yi romo. Wallahi ni ma kullum sai sun kunna ni." Na hudun ya ce, "Babu kamar wancan mai yalan ɗan red ɗin, duk ta fi su komai. Oga, da kai kaɗai ta dace yasin." Wani kafirin murmushin gefen baki na kan motar ya yi, yana ƙara jan sigarin shi ba tare da ya ce komai ba, sai ma kafa ma ƙugun Zainab idanu da ya yi kasancewar har sun gitta su. Na farkon ya ce, "Oga, yau ni dai a bani izini in tashi 'yan matan nan haka nan, walilan ya yi yawa." "Kana hauka ne Alex, ka manta yadda take yaga duk wanda ya tare mata gaba?" in ji na uku. "Ai gaba kuma da gaban ta gandu, mun fi ƙarfin yaga." Na biyun ya ce, "Gaya mishi dai Alex, yaga ai mu ne za mu yaga su. Kai ba ma yagawa ba,
sai dai mu farka mutum don kaza-kazan shi."
Ya faɗa yana gyatsine irin na ƙaurayen nan. Alex ya kalli na kan motar wanda da alama dai ogansu ne ya ce, "Oga, ka bani izini na kawo ma ita har makwancinka." Sai a sannan ogan ya ɗauke idanun shi daga kansu Zee.
Da suka yi nisa ya kalli Alex ɗin, sannan ya ɗan yi wannan ɗan iskar murmushin na ɗazu. Da alamu dai shi ma muskilin kanshi ne, sannan ya motsa baki da ƙyar ya ce, "Na baka." Kamar kaujira yake, sai kawai ya nufe su cikin tafiyar shi ta bouncing, suka bi shi da idanu. Su Zee ba su san suna yi ba, suna tafe ne suna firarsu, sai gani suka yi an sha gabansu. Hakan ya sa su dakatawa suna kallon shi a dage. Ganin abin da ke shirin faruwa ya sa mutane fara ɗan motsawa, most especially waɗanda suke can nesa, don sun san wani show ɗin za a yi yau. Don an ma ɗan jima ba a yi show ba, don kowa tsoron tunkarar ta yake, don sun san hakan ba riba. Gashi sun ga ɗaya daga cikin yaran masta ne wanda shi ma ya yi ƙaurin suna a makarantar. Hakan ya sa su ƙara matsowa don kashe kwarkwatar idanunsu. "Ya ne chicks? Ya yau?" Ya faɗa yana pocketing ɗin hannayen shi tare da karkacewa gefe ɗaya. A nan ma babu wanda ya amsa mishi, sai dai da alama su ƙawayen Zee sun ɗan sha jinin jikinsu sanin wanda ke gabansu. Ita kau Zee hankalinta na kan wayar hannunta, tana taunar cingam, tana ƙas-ƙas da shi. "To, ba tare da ɓata muku lokaci ba kuma na ɓata nawa. Dama Big Boss ne ya gani kuma ya ƙyasa. Ya kuma bani kwangilar kawo muku wannan garaɓasar wanda ba kowa ke sa'ar samunta ba. Hasali ma 'yan mata ke kawo kansu gare shi ba don ya nema ba, amma da yake ku special ne, shi ya sa ya turo ni da kanshi don tashin ku, musamman wannan sarauniyar kyau ɗin." Ya faɗa yana kallon Zee, da alamu bata san me yake faɗa ba, yana ɗan lasar busasshen lower lips ɗin shi.
Ga can yana jira, kun san boss baya jira.
Ya sake faɗa yana sake babbakewa yana ɗan jujjuyawa. Har yanzu babu wanda ya ce komai, sai ma basarwa da su ƙawayen suka yi ganin yadda ita ma boss ɗinsu kamar bata san wanzuwarsu ba. Mutanen da ke kallon su sun ɗan ƙara yawa, kasancewar wasu sun fito daga lakca, ga gulma da ke yawo, hakan ya sa wasu waɗanda ma ba harabar makarantar suke ba garzayowa wajen don ganin ƙwaƙwaf. Ganin sun ƙi motsawa bare su yi magana, ya sa shi ɗan riƙe tip ɗin phone ɗin Zee, wanda tun ɗazu idanunta na kai. Hakan ya sa ta ɗagowa tana kallon shi ta cikin sunglass ɗinta. "Magana ake miki fa," ya faɗa yana karkace baki. Gira ɗaya ta ɗaga alamun me yake cewa. "Na ce boss ne." Maganar makalewa ta yi sanadiyyar wutar da ta ƙifta mishi a idanu. Ɗagowa ya a gigice yana kallon ta, hannun shi dafe da kumatu, yana kallon ta baki buɗe. Sauran yaran masta, kamar yadda suka kira shi, sun yi yunƙurin motsawa. Masta da har yanzu yana kan boot ɗin mota ya ɗaga musu hannu yana yi wa sigarin hannunsa wawan zuƙa. Idanun shi kansu Zee ɗin. Su ma 'yan ganin ƙwaƙwaf sakin baki suka yi cikin mamaki, suna ganin ƙarfin hali da tsantsar wautar da Zee ta tafka. "Kan bujan kayyasa, ni kika mara?" Ya faɗa unbelievably, still dafe da kumatu. Zara glass ɗin idanunta ta yi tana kai mashi matsiyacin kallo ta ce, "An mare ka, me za ka yi?" Cikin wani irin huci ya yi kanta kamar zai make ta. Ya ji masta ya kwala mishi kira, wanda hakan ya sa shi tsayawa cak daga yunkurin da ya yi. Bata damu ba, ta nuna shi da yatsa ta ci gaba da cewa, "Kai waye da za ka zo ka tsare ni a hanya? Waye kai? Waye ubanka a Katsina? Na ce waye ubanka a Najeriya?" Ta faɗa cikin tsiwa. "To bari ka ji, na fi ƙarfin cakuri cici irinku, na fi ƙarfin jagaliyancinku. Ka je ka gaya wanda ya aiko ka cewa mai wanke min toilet ɗina ma ta fi ƙarfin shi, bare ni gaba ɗaya. Wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. Ya yi kaɗan don ko matsayin mai ba fulawa ɗinmu ruwa bai kai ba. And also ka gaya mishi don ƙaddara ma ce ta sani attending ɗin makarantar nan at the first place, and duk randa wani ɗan iska ya sake yunƙurin tsallake limit ɗin shi, I will help him take back to the lowest limitation." Tsaki ta ja tana buɗe murfin wayar hannunta a fusace. Zara sim card ɗinta ta yi, sannan ta yi wurgi da wayar, ta ja hannun na kusa da ita suka wuce bayan ta sake jan wani dogon tsaki. Duk binsu aka yi da kallo yayin da ƙananun maganganu ke ta tashi cikin mutane 'yan kallo. Ɗaya daga cikin yaran masta ɗin ya zo inda Alex ke tsaye har yanzu yana hucin ɓacin rai. Bubbuga kafaɗarsa ta dama yi, sannan ya kama hannun shi suka nufi motar. Tun kafin su iso, masta ya duro daga saman motar, ya kafa facing cap ɗin shi yana jefar da sauran tabar hannun shi tare da murje ta da ƙafa. Daidai nan suka ƙaraso wajen shi, kallon Alex da fuskar shi har yanzu ke bayyana ɓacin ran da yake ciki yayi.
Sannan shi ma ya bubbuga kafaɗar shi alamun ya share kawai. Sannan ya zagaya ya shiga motar, su ma suka shishiga, aka rufe ƙofofin, sannan suka bata wuta suka fice daga makarantar a guje suna baɗe 'yan gulma da ƙura.
Masu sauraro, a dai ƙara haƙuri, za mu kwana a nan. Za mu tashi a kashi na uku in Allah ya nufa a shirinmu na gaba. Sai ku kasance tare da mu. Kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora shirin za a sanar da ku. Muna godiya.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.